Ya fara haihuwa, in ya kawo maka maganar rago ma zaka ce to ni ne zan zauna maka da matar, ni zan maka. Sai ga abin da kake mai a rayuwa, kai da kanka wallahi ka san cewa sai dai ya bara. Saboda yanzu astaghfirullah, akwai wanda zaka cewa Allah ya musu arziki, masu kuɗi ne na gaske, masu kuɗi ne. Amma su karan kansu sun san abin da suke baimawa wanda suke tare da su wallahi ba za su iya rayuwa da shi. Yanzu ka zo ka ajiye mutum yana maka ainihin la'alla gadi a gida, ko ka ɗauke shi a matsayin wanda yake driver a rayuwa, amma kana ɗaukar naira 30,000, 40,000 kana bashi a matsayin duk wata, ko 50, daidai yake fa da siyan bayi fa. Bai da bambanci da ka siyo bawa. Naira 50,000 a haka ya ɗa ɗaya ko ɗa biyu zuwa ‘ya'ya uku, ko makarantar gwamnati ba zai iya, ‘ya'yan shi ba za su iya ba. Amma kuma aka gani kake kai taimaka mai kake ma. Haka kana ganin ma yanzu abin da kake mai ba kowa zai iya mai ba a naira 50,000 in kana biyan shi 50,000. Ko shi kaɗai yanzu ɗan adam naira 50,000 ya za ta mai. A irin dai Najeriya da muke ciki, abincin safe na nawa zai ci da Allah? 500. In dai abincin kirki ko kwane na kirki ko sai ya ci 500. Da rana ma sai ya ci 500 ko? Sa'an nan da daddare zai ci 500. Nawa kenan? 1,500. Idan yana ɗan nesa da gidanka kullum zai transport na mota 500. Idan ka haɗa nawa? 2,000. A wata zai ci nawa? 60,000. Kai kuma kana bashi nawa? 50,000. Kuma ya magana in ya ɗan maka wani abu ka ce ɓarawo. Ka koya mai ya sata, saboda idan baka da me zai sauran rayuwar? Ba zai yi ba. Wa ahsin, ka kyautata. Kuma ga gidan haya. Yana gidan haya, la'alla yana biyan naira 100,000. Gidan hayan talakawa, irin gidan nan kamar gidan karuwai da ake haɗuwa a cunkushe ɗin nan. A ce naira 100,000 ka ajiye shi a gidan. Amma kuma kullum gani kake kai ni'ima kake mai. Shi yasa akwai waɗanda in ka gani ba yadda za ka iya ne, abin zai taɓa ka, amma ka kalli waɗansu yadda suke rayuwa. Allah Ubangiji ya yi kai ka san wallahi ba bayi ba ne. Amma dai tabbas rayuwarsu akwai bauta a ciki. Saboda za ka faɗa wani lokacin ba kuma yadda za ka wa ɗan adam dan ba ka yadda za ka mai ɗin ne. Amma akwai wanda zai taso in ka kalli samartakashi, sana'ar da ya kama ɗin nan, idan Allah ya yi ma mutum ni'ima da rahama a rayuwar shi, bai kamata ya bar wannan ya ɗauke shi a matsayin mai gadi ba. Kawai ka taimake shi in za ka taimake shi. Tunda ba zai yi ka zo ko yaro ɗan shekara 18, ɗan shekara 20, ka zo ka sanya shi mai gadi a gidanka. So kake kuma ya rayu a haka ya mutu a haka. Kai ɗanka tun yana ɗan shekara 6, 7 ka fara mai karatu komi a rayuwa. Ba wai ina faɗa ba, astaghfirullah, kada ka jarabce mu. Ni dai ba yadda zan ɗauko ɗan shekara, dan Allah ya mun arziki ɗan shekara 10, 20 kaza in zo in ajiye ka. Wannan ne mu dattijo mu zauna. Amma wancan in zan taimake shi in ina da halin da zan yi, to gwanda ka neman mai aiki. Ta yiwu a rayuwa ya iya tsayuwa ya taimaki nan gaba iyayen shi da wasu al'ummar. Amma tun yanzu ka kashe mai rayuwa, tunanin shi gaba ɗaya bai ba da tunani kenan. Sau duk wanda ka zo ka ajiye shi a irin wannan iya tunanin shi, kullum in ka zo wucewa sai dai a ce Allah ya kiyaye hanya. Tunanin ya za a yi shi ma ya fara improving a rayuwar shi, kasuwanci, wasu abubuwa, ka danne shi ba ka san ya san irin wannan. Allah ya kiyaye. Wannan kuma Allah ne ke cewa wa ahsin, ka kyautata in ka kalli rayuwar mutane. Kama ahsanallahu ilayka, irin yadda Allah ya kyautata maka, dan ba yin kanka ba ne kai ma. Kyautatawa ce ta Allah kawai ya zaɓo ka cikin dubunnan mutane. Domin waɗansu sun fika ilimi, sun fika in dacewa ce ta ai arzikin. Amma Allah dan ya jarabce ka sai ya zaɓo ka ga za ka kyautata ko ba za ka kyautata ba. Ai ɗan adam ba dabba ba ne. Shi ma ɗan adam yana da rayuwa kyakkyawa a rayuwa. Kai ma ka kyautata mishi sai Allah ya ci gaba da kyautata maka, ya kyautata wa bayanka. Amma ya zamto ba za ka kyautata wa mutane ba, kai kullum kanka kake kallo. Dukkaninmu sai Allah ya ɗora mana wannan, sai son zuciya da son ƴaƴanmu. Dukkaninmu haka muke. Da haka yanzu babban buri na in na tashi, irin abin da nake ciki da dukiyar da nake ciki, ƴaƴana su gaje ni akan ita ɗin. Sannan in akwai masu taimaka musu, su gaba taimaka mawa ƴaƴana, su dai su gaba da kullun ƴan taimako, su kada su zama wani abu. Wannan haka ainihin rayuwar ɗan adam take. To Allah da ya ce mu kyautata, Allah ya ba mu ikon kyautatawa kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kyautata mana. Sannan ce wala tabgil fasada fil ard. Allah subhanahu wataala ce kada ka dinga neman barna a cikin ƙasa, barna ko ta wace irin fuska. Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Lalle Allah subhanahu wataala baya son masu barna. Daga nan Allah ke cewa me?
قال إنما أوتيته على علم عندي.
Na'am.
أولم يعلم أن الله قد من قبله من القرون.
Na'am.
أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa da aka gama mai irin wannan nasihar, abin da ake tsammani shine abin ya shiga jikin shi, imani ya kama shi, abubuwan da yake ya daina. Amma qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Yace wannan abin da kuke ganin na tara na dukiya ba abin za na same ta ba, an bani ne saboda ilimin da nake da shi. Ina da ilimi, ina da wayewa, na san rayuwa, na san hanyar nema. Me yasa ku ba za ku je ku nema ba? Ku ba za ku je ku karatun ku ilimi ba? Kaga an fara me kenan? An fara kuma gori, ana jahiltar da al'umma. Su da suke nuna mishi Allah, amma yanzu ana nuna musu su ba su ma san menene rayuwa ba. Kuma wannan kaga tunani ne fa wanda yake na iyamurai, tunani ne wanda yake na wanda suke ba musulmai ba. Su ne suke ganin in ba kai arziki ba kai kaga dama, amma arziki zaka iya ta kowace hanya. Sai kuma wannan tunanin da 'yan siyasa da waɗansu masu ilimin zamani sai suka ɗauki irin wannan, suna ganin in Allah ya baka arziki to akwai wani effort naka kai ma da kai an yi ainihin putting effort ɗinka, eh, akwai ɗan wani dabarunka kai ma da kai. Tare da in suka je ƙauye wani yare na kanshi, za ka je ƙauye ka tarar da wani tun da karatun nan da aka yi dai daga ainihin ana irin karatun nan daga sabbi zuwa nasi. Kun san yawanci ana wannan a ƙauye, da ka yi wannan dan karatun sallah kenan. Idan mutum ya ɗan ɗara shine karatu daga amma ko izu 2 na sallah ka iya. Amma in ana magana kuɗi, ba su ma san yadda aka yi ba, kuɗi gare su na fitar hankali. Yanzu manoman nan da ake magana, za ka samu akwai manomi guda ɗaya wanda dai in dan arewa ne zai ciyar da ita. Za a ce maka mutum ya shuka masara buhu 30,000, buhu 40,000, idan kana buga fa biliyoyi ne. Sa'an nan kuɗaɗe za ka je ka sarar su cash, yawanci ma ba su suka yadda da banki ba ma. Akwai ɗan ƙauyen da idan ya je bankin ya cire kuɗin shi, wallahi sai bankin ya girgiza. Saboda idan banki na buƙatar kuɗi, shi zai je ya nemi me? Ya nemi bashi a gurin shi. Haka yanzu in ka je waɗansu masu harkar motoci na fitar hankalin nan, idan suka cire kuɗinsu a banki, wallahi sai ya girgiza. Ba boko, babu islamiyya. Idan ka tambayi wani ma sai ce maka makarantar allo yayi, daga almajiranci ne. Idan ka je masu gwalagwalan nan a abin da ya shafi Abuja da nan Central Market, yawancinsu 'yan makarantar allo ne. To ba sai karatun bokon ba, to ya kai su suka samu? Shi arziki rabo ne na Allah kawai. Ya riga ya raba kowa abin da Allah subhanahu wataala zai bashi. Ka ce wai tsantsagwarin ilimin ka, a'a, ilimin ka ba zai sa ka samu ba. Akwai profesoshi sana a jami'a sun fi kowa talauci. Ba ka daga ga sunan suna cewa kuɗin su na wata bai isan su wata, ko ba ka ba ne? Ga misal kamiya professor, kai kana fama da HND ɗin ka fa, wani diploma yake da shi, amma Allah ya bashi irin wannan maɗaɗɗin dukiya fa. Amma kuma gani yake inna ma utitu ala ilmin indi. Ga malamin shi can professor yana fama da kayan miya. Idan aka tura mai kuɗin watan nan da ƙyar yake kai shi wata, suna nan suna ta ihu. Sai suka ga profesoshi, astaghfirullah, da doktoci abin tausayi. Kaga professor fa, malamin jami'a, wallahi in ka gansu a yanzu, musamman zamanin da ake ciki, wai fa mashin ɗin haya suke hawa fa yanzu. Mashin ɗin haya fa. Kaga professor, kaga ainihin doktor, wai hula tana yagewa. Ka san hula ta fi komai daɗewa fa ko? Ai na daga cikin abin da dai a ɗan adam ya fi daɗewa bai lalace, wai amma kaga wai hula wai professor ko doctor tana wai koɗewa, tana lalacewa. Kaga doktor guda mai ɗan ɗagwaran ilimin nan wai amma wai rigar ce take yagewa. To inda ilimi dan Allah ke bayarwa, ya kamata a ce professor ya talauci? Bai kamata duk wani professor ya talauci ba. Bai kamata a ce wani doktor ya yi talauci ba. Amma sai ka samu wanda ba professorship ɗin, babu kaza, babu kaza, wanda suke ƙarƙashin suke mishi aiki, su professorship su suke mai irgan kuɗi ma. Kuma in ya zo ana cewa sanda zuwa ya Alhaji, sannu da zuwa ya shugaba, ranka daɗe. Kuma in ka mai ba daidai bai ce na kore ka, da kai da ainihin professorship ɗin kai kore ka ma. Wannan ke nuna cewa lallai ilimi Ilimi abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, yana da daraja ƙwarai da gaske, amma ba shi ba ne asalin abin da ke ba da arziki. Arziki wannan rabo ne na Allah subhanahu wataala. Shi sa Allah yake cewa awalam ya'lam, yanzu shi da yake cewa ya samu wannan arzikin ne saboda ilimin da ke gurin shi, bai sani ba ne anna Allah qad ahlaka min qablihi, Allah subhanahu wataala ya halakar da waɗanda suka zo gabanin shi min alqurun, na da ƙarnoni daban-daban da aka yi, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda in ƙarfi ake magana sun fi shi ƙarfi, wa aktharu jama'a, idan ana magana tarin dukiya ne, ashe Allah ya yi waɗanda sun fi ƙaruna ba fa. Yanzu ana ta magana ta ƙaruna ƙaruna, duk iya ƙarshen kuɗi ƙaruna ake cewa. To Allah ya ba mu labari an yi waɗanda suka fi ƙarunan ma. Eh, gashi na Allah ce an yi wanda sun fi shi ƙarfi, sun fi shi dukiyar, sannan shi daga baya aka zo aka yi shi. Kenan ashe dukiyar ma ragewa take ta kenan. Sai dai daga kan ƙaruna ai ba ƙara yin kaman ƙaruna ba. To kenan ba za a yi kaman shi ba, shi kuma ba za a yi kaman wanda suka fi shi ba kenan, tunda an yi wanda suka fi shi a baya. Wannan haka Allah subhanahu wa ta'ala ke al'amuran shi. Kuma yake cewa wala yus'alu an dhunubihim almujrimun, ay wala yus'alu almujrimuna an dhunubihim. Lallai mujrimai ba za a tambaye su kan ainihin wato zunubansu ba, za a haɗu da Allah gobe kiyama. Shi sa ɗan adam duk yanda zai ya koma ya shiga cikin taitayin shi, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya san cewa Allah kaɗai shine mai yi. Haka Allah muna nema daga gurinka, muna nema daga falalarka. Allah ka sanya mana irin zuciyar da za mu san cewa lallai ɗan adam bai iya wa ɗan adam arziki, ya san cewa ba wanda zai iya mai arziki idan ba Allah ba. Da haka duk wanda za mu zauna da shi, sai mu zauna da shi kawai domin Allah ɗin gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Allah ke cewa me?
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير، ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya cigaba da bayani yana cewa fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Qaruna a ranar biki dan ya nuna alfahari na ƙarshe sai ya fito cikin mutanensa cikin ƙawa. Malamai sun yi bayanin ƙawa da ba taɓa yi ba. A yi fitowa irin ta dawakai sama da dubu, wasu malaman sai sama da 700,000. Kowane doki an mai kwalliya da zinari da azurfa. Kowane mahayin dokin an mai shiga ta zinari da tagulla da azurfa, kowane mutum. Sa'an nan shi kuma babban ogan yayi nashi. A nan gefen zalla mata ne masu hidima sama da mutum 7,000 a cikin waɗannan irin kayan. Nan kuma maza ne zalla sama da 7,000 kowanne a cikin irin wannan kayan. Wannan fitowar rana guda ne. Ba a taɓa fitowa irin wannan a duniya irin fitowa ta ainihin ƙaruna ba. Da haka da ya fito a cikin irin wannan shiga, al'umma fa nan da nan ‘yanci ma zaune kenan, mutane masu san arziki suna zaune. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, waɗanda suke burin rayuwar duniya da suka ƙaruna ya fito, haka ne ko? Suna cewa ya laita lana mithla ma utiya qarun, ina ma mu ma a ce Allah ya azurta mu da arziki irin na ƙarunan nan, irin ma zama a bakin titi duk motar ta zo wucewa sun santa ɗin nan kenan, wannan ita ce kaza, Allahumma rzuquna. Ya yake samun kuɗin, ya yake yi baka sani ba, amma kai ma so kake da ka gani kawai, ko ya je gidan mai daga ya fito ce ka ganta nan, ai wannan 2016 shi ne na farko da ya fara hawanta. Wani abin na ban mamaki irin wannan, da yake ni a ɓangaren mota ba ƙauye ne ko da sauran irin wannan, wallahi in ba ta zo a ce min wannan mota sunanta kaza ba, ni ban san sunan motoci ba ma. Saboda ni ina da wani abu a rayuwa, duk abin da ban kai shi ba to ba zan taɓa sa raina akan shi ba. Lokacin da ban kai matsayin mashin ba ma, zan dai ji ana cewa su jincen su wane ne su kaza, ban sa kaina ban ma san su ba. Amma lokacin da na kai zan iya siyan wanda ta yi min, To daga yanzu na san kaza, na san kaza. In ba zan canza ba, to duk wata sabuwa ma ban san ma in santa. To haka ita kanta mota, har da aka dinga cewa wannan misali wai end of discussion ko discussion continue wane ne, ko yanzu suka zo wucewa ni sai ka ce wannan ita ce kaza, amma na rantsi da Allah ban san su ba. Ina jin ana cewa akwai su ko lan wane ne, suna nan su wasu jifa-jifai da ta miliyan 500, ni da ta miliyan 50 ban iya bambance ko ɗaya a ciki, saboda ni ba ruwana da su, na san ban kai ba, zan damu zuciyata ne da wasu abubuwan da za su zo su dame ni. To ni motan ma yanzu ni miliyan 5 ba ta dame ni ba, dan na san ba zan iya siya ba a yanzu. To haka ina zan zo ina ɗaura ma kaina abin da zai zo ya dame ni? In tafi in nema kawai, in lokaci yayi in yi in wuce gurin. Wai ban da niyyar siya. To alhamdulillah. To wannan dai na daga ciki. Ɗan adam Allah baya son ya dinga kai kanshi inda Allah bai kai shi ba a lokacin, saboda zai koma yana koka ma Allah ne kamar Allah ya zalunce shi. Yanzu Allah ya ba wani, ya ba wani, ni bai bani ba, har yanzu ina zaune zaman me nake yi? To daga wannan kaga tunanin mai ɗan adam zai koma ta kowace hanya, shi ma yanzu yana son sai ya kai matsayin wancan. Idan ma luwaɗi ake zai iya aikatawa, idan ma harka ce ta tsafi zai iya shiga, shi ma dai ya ne ya arziki irin na wannan. To haka masu irin wannan son duniyar, Ƙaruna ya zo wucewa cikin irin wannan shiga, ka dube shi fa, ina ma mu ma a ce an ba mu irin abin da aka bai ma wa Ƙaruna. Kai, innahu lazu hazzin azim. Lalle Ƙaruna ya samu raban shi a dai duniya, an ba shi raban shi. Irin masu kaga cewa kenan, wani ya riga an sallame shi, ai ba dai wani ba, ai shi an riga an sallame shi, mu muna nan kenan muna jiran me ya sha kwana, mu ma muna jiran an sallame mu kenan. In muka ci gaba da haka a rayuwa kenan mun tafi duniya dai ba a sallame mu ba kenan, muna da wani kaso mu ma da muke jira kenan a gurin Allah. Malam kai, akwai abubuwan da kalmomin ba su da daɗi. Wani yana faɗa yana ganin ana dariya da sauransu ko, yana ainihin taɓa zatin Allah ne, yana nuna cewa Allah bai yi adalci ba ne. Shi da dole ne ka yi haƙuri da irin matsayin da Allah ya ma, kai ma kafi wani. Kamar yadda aka fika kai ma kafi, kuma ba za a taɓa zama daidai ba a rayuwa. Idan aka zamo daidai a rayuwa, rayuwa sai ta zama tafi kowace rayuwa rashin daɗi. To an baka duk abin da aka bai ma Ƙaruna, shi ma kowa ya zama Ƙaruna. To wa zai taimaki wani, wa zai ma wani ɗinki? To ka zama kai ma bawa kenan, kai zaka koma, kai zaka kanka ɗinki, kai zaka je neman kuɗin, kai zaka kanka abinci. Morewar dukiyar wala ba za ka more mata ba. To dole kawai wani ya mawa wani, haka dama Allah ya yi rayuwar. Ga aikin ba haya, a ga Ƙaruna ya je kwashe kashi, ko ba ka bai? To kowa na da dukiyar. To da haka wannan na daga cikin hikimar Allah, ya ɗara wani, wani ya ɗara wani. Kai mai arziki kana cin arzikin talaka ne, saboda wancan aikin da zai ma kai baka isa kai wa kanka ba. Yanzu Allah ya baka ƴaƴa, in ka isa ka karantar da su a gida mana, kenan ba za ka iya ba. Wannan yasa kake bayar da kuɗi, amma kenan an taimake ka ne, kai kuma ka taimaka mishi ta wani abu da ba zai iya ba na kuɗin a rayuwa. Yanzu ga abin da ya shafi ko driving ko wanki ko kaza, eh ka ji Allah ya baka dama a kan shi, amma fa shi ma fa taimakon ka yake, dan abin da ba za ka iya ba ne yake yi maka. Idan da ka isa ɗin kai wankin mana, in ka isa kai gugan mana, kenan ba za ka iya ba a kenan in ka lura da kyau ga to ashe ma ba abin alfahari bai da yake ce mishi wawa dan wanki dan kaza. A'a, kenan ya taimake ni ne a rayuwa. Yanzu muna taimakon menene? Taimakon juna muke, muna ainihin cuɗeɗeniya ne. To za ka cewa sai ka fara girmama shi, shi ma kana mutunta shi akan cewa lallai fa shi ma ashe dan adam ne, lallai abin da Allah ya akwai hikima a ciki, sai kowa ya mutunta kowa. Idan ko ba haka ba, ƙarshe kowa zai koma yana jin haushin kowa ne. Ka zo ka zage dan ina maka aiki, ka ce min wawa, jahili, macuci kaza, zan riƙe wannan abu a rayuwata. Dan kana ganin cewa dan abin da kake ba ne kake zagi na, ni ma fa na je wani guri zan zage ka. Kenan kai ma kar ka ji wani abu dan ka ji mun je mun zauna muna munafuncin ka, ko ba ka mai muna zagin ka, me yasa? A ni ne na jawo asali, ko ba ka mai? Wannan shine fa magana ta gaskiya da gaskiya. Idan ka ga ana zagin ka, to kayi abin a zage ka ne. Idan ko kaga ana yaban ka, daman kayi abin menene? Kayi abin a yabe ka ne. To haka wannan shine gaskiya da gaskiya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa ahsin kama ahsanallahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, kai ma wanda suke ƙarƙashin ka sai su kyautata maka magana, su kyautata maka yabo. Wannan shine ka'ida. Allah subhanahu wataala yake cewa ko wa qala alladhina utu, nan ne ko wa qala alladhina utul ilma, waɗanda Allah ya ba su imani, ya ba su aiki da karatu, wanda ba su ɗauki duniya akan komi ba, wanda ko ƙarunan ya zo wucewa wallahi ba su ɗauke shi wani abu ba. Domin akwai wanda Allah ya musu ainihin wadatar zuci, in Ɗangote zai zo wucewa a nan gurin wallahi bai ishe shi gani ba, bai ma san Ɗangoten ba ne.
Idan wane ne zai zo wucewa, shi matsayin da Allah ya bashi, shi ya rungumi wannan matsayin hannu biyu. Shi yana ganin ba zai iya kai ƙarar Allah gurin wani ba. Wanda wasu sai su ga cewa irin wannan al'amarin, dan ina tare da kai ba zan kawo maka kukan Allah ba, kuma kamar girman kai. Wallahi ba girman kai ba ne. Allah ya ban su yake irin wannan mutanen. Lil fuqara'i alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Allah ce akwai talakawa waɗanda ba su da shi, in zaka ciyar ka dinga kallon su mana. Mutane ne masu kamewa. Kamewa su ta sa ake ɗaukar cewa mawadata ne. Amma kai da kake zuwa da su, ka san cewa suna da buƙata. Mutumin da yanzu ka san cewa la Allah salarin shi bai wuce 200,000 ba, 150,000, amma yaran shi suna ƙoƙarin makarantar, duk term ɗin nan ana biyan naira 50,000, yaran shi zai biya musu su duka. Ya je ya biya musu islamiyya, ya biya kuɗin haya, a ce kuma ana rashin lafiya ana kaza, ko kuma ya ɗaukan 150, kai ka san cewa kuɗin nan bai isan shi a rayuwa. To amma kuma so kake na zo na zauna sai ka zo ka kawo min kukan na kasa biyan kuɗin haya. A dole kuma sai na zo na maka magana na kasa biyan kuɗin makarantar yara. Ko ban da abinci, ba a buƙatar sai ya kai ga wannan matsayin zaka taimake shi. Ka taimaki mutum kafin ya kai wannan. Zai fi girmama ka, zai fi ainihin ɗaukaka ka a rayuwa. Irin wannan ne in ya ji an zage ka a wani guri sai da ƙarfin shekari, saboda ya san kana taimakon shi a rayuwa. Amma sai na kai ƙarshe na kusa mutuwa, ina kuma zuwa a lokaci ina buƙatar 100,000, ka jefe da 10 ko ka jefe da 20, irin jekanan ƙara saka mutu. Me zai min wannan? Ka taimaka. Ina fata mun gane ya jama'a. To irin waɗannan masu kamewar da babu ruwansu da dukiyar masu dukiya suke cewa da shi wailakum, kaga su ne kenan za su iya mishi magana. Domin duk wanda zai zo yana maka bara ba zai iya maka magana ba fa. Duk wanda zai zo yana maka bambadanci dan ka bashi, ko idan ka dan bashi 10,000 20, ya dinga maka wasu irin addu'o'i da wasu abubuwa a cikin al'umma, ba zai iya gaya maka gaskiya ba. In dai ka bashi ƙofar gaskiya, wala ba zai iya maka ba. Duk abin da kace, in kace fari ne, sai ce a ka ƙara ma kirin kirin ne. In kace fari ne, ko da baki, zai ce maka fari tar yake. Me yake so? Shi duk abin da kake so zai tura ka, ya san cewa da nan yake dan samu. Kenan ba zai iya gaya ma gaskiya ba. Amma wanda bai kula da dukiyarka ba, da ka bashi da kakka bashi, kwata-kwata babu ruwan shi. To irin wannan ne zai iya tsayawa in ka nemi ya faɗa ma gaskiya. To irin su ne suke faɗa ma Ƙaruna, suke cewa wailakum, kai can ku da kuke biye ma irin wannan duniyar da abin da ke cikinta, thawabullahi khairun, ladan Allah fa da yake tattala wa ɗan adam shi yafi alkhairi, amma fa liman amana wa amila saliha, ga mutumin da ya imani ga Allah subhanahu wataala ya aikata kyawawan ayyuka, amma wala yulqaha illa sabirun, babu waɗanda suke haɗuwa da waɗannan ainihin abin da Allah ya tattala sai ga wanda suke masu haƙuri, ba sa kallon dukiya masu dukiya, sun yi haƙuri da matsayin da Allah ya ba su, shine illa sabirun. Idan Allah ya hana ka, san cewa zaka ji zafi, amma ka yi haƙuri, akwai lokacin buɗi na zuwa. Bisa ga lura da lokaci, karatun kamar ya ɗan zafi kaɗan ko? To alhamdulillah, waɗansu suna cewa kuma shine daidai abin da ya kamata in aya ta faɗa ai bayanin daidai abin da yake ai wuce. To alhamdulillah, abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin ya rabbal alamin.